Mulki kaga yana son Allah ya bashi ɗa ya gaje shi. Abin da yake yi akan mulkin ne yake so Allah ya tabbatar da abin bayan bashi. Don ɗansa ba inda zai je, yana nan inda yake, zai tsaya akan abin da ubansa ya tsaya. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na cewa cikan nunawar ɗa shi ɗan wane ne, a cin mishi akan abin da uban shi yake a kai. Idan ɗa ya saba ma da abin da uban shi yake kai, ba ɗan shi bane. Kuma wannan ba faɗi da baki bane, nassin Qur'ani ya zo da wannan. Qala Nuhu rabbi innahu min abdi, innahu min abdi. Allah wa nadi Nuhu ibnahu wa qala ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabal ya'simuni min al-ma' qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. وحال بينهم الموت فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء واقلعي وجيد الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للظالمين. Kaga anan me Allah ya gaya masa? Innahu laysa min ahlika, ba ɗanka bane, kuma ɗansa ne, kuma ɗansa ne, ba shege bane. Rashin wirasar sirri na Annabi Sulaiman ya zama musulmi shi yasa Allah ya ce ba ɗanka bane. Yanzu magana ya fito ko? Don bai yi aikin da ubansa yake yi ba. To kowane ɗa ya sani, in ya saba ma iya ubansa, shi ba ɗan ubansa ba. Sai dai in uban abin da ke kai ba mai kyau ba ne, to shi kenan ka bar babanka, ka da Allah, ka bi Annabi. To ta yi wannan kuma ya ba babanka rahama. An fahimta da kyau? Ta yi wa ba babanka rahama. To amma idan ɗa ba zai gaji uba ba, musamman a cikin shiryarwa ko basarake, baban shi da yake mulki duk anguwan nan da azumi ya ce a ba kowa rabin mudun shinkafa, kuma ya gaji irin wannan arziki, ko a ba kowa naira 500 500, ya gaji irin wannan arziki, kila ma ya ƙara a kan na baban, duk da ya hau sai ki ya to ai ba ɗan shi bane. Innahu laysa, innahu amalu ghayr salih. To saboda haka shi kwaɗayinsa Allah ya ba shi ‘'ya'yan da za su yi irin abin da yake yi na jihadi. Wannan ya ɗauke masa hankali, shi yasa bai tuna ya ce insha Allah ba. Kuma gashi an tuna masa, amma Allah bai yarda ya tuna ba, tunda Allah bai so a halicce su din ba.
وغلب عليه من التمني.
Eh, gurin nan sai ya ɗauke masa hankali.
وقيل نعم، عقوبته أن سلب ملكه وذنبه.
An ce A ai hukumar da aka yi masa shine an raba shi da mulkinsa.
وذنبه.
Kuma laifin da ya aka raba shi da mulkin,
أن أحب بقلبه
ya so a zuciyarsa an ya kuna alhaqqu li ukhtarihi, wato ala hasbihim. Wa qila uhiza bi zambin.
وقيل أخذ بذنبه.
To an ce yana da wata mata, shi Annabi Suleiman. Ana ce mata Durdatu. Ya samu labarin wani basarake da a ƙasar Jazair mai mulki sosai, mai girman mulki. Sai ya je ya kai hari garin basaraken, ya yaƙe su har ya tabbatar da musulunci. Wanda suka mutu suka mutu, wanda suka musulunta suka musulunta. A cikin 'ya'yan basaraken sai ya zaɓi wata kyakkyawan gaske, ba mai kyanta a ƙasa, sai ba kan shi, wanda kuma ya halatta, ja'izi, don su ganiman yaƙi. Kuma ganiman yaƙi ai sai sai komanda ya ɗauki abin da yake so sannan a yas'alunaka anil anfal qul al anfalu lillahi wa rasul, ko wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsuhu wa lirrasul, ko? To saboda haka sai komanda ya zaɓi nashi. To saboda haka da ya zaɓi wannan mata ya dawo da ita gida, kyakkyawan gaske ce. Sai rigima ya faru tsakanin ƴan uwanta da waɗansu mutane. To ita wannan matan sai ta ce masa, ɗan uwana na da rigima da wasu mutane, ina so in ya zo, in sun zo, ka ba shi gaskiya, kuma dama shi ne mai gaskiya. A ji da kyau, masu alƙalanci ko masu sha'awar alƙalanci, ina so in ya zo ka ba shi gaskiya. To yanzu abin da ta yi ba tasirin hasili ba, shi ɗan wannan ta shine mai gaskiya, ba wani abu bane. To wannan sai ce insha Allah za a yi haka ne. To anan wai cewa yanzu ai ta yiwu in an zo ba shi ne mai gaskiya ba, sai mata alƙawarin zai yi haka da su zo. To wannan alƙawarin ne shi ne laifi ne aka rawa shi da mulki na kwana 40. Ya je ya koma ɗan dakon kifi, alaihi salatu wassalam.